من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtarsa a gidan aljanna gobe kiyama. Dukkan abin da ke ciki na umarni Allah ya ba mu ikon riko da shi, na hani Allah ya ba mu ikon hannuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtar Annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata gare shi tare da iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A yau da ikon Allah za mu ci gaba da cikin babi na 37. Mun karanta wasu hadisai a karatu na ƙarshe da muka tsaya, duk da dai sati ma da ya gabata ba a samu karatu ba saboda uzuri na tafiya da ya kama ni. Nakan ba da haƙuri a fahimci yanayin karatun yadda ake, wani lokaci abu yakan taso mutum babu shiri, amma nakan yi ƙoƙari in tabbatar da an isar da uzuri zuwa ga al'umma. A muna babi na 37, shine babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babi da yake bayani cikin maganar Annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi da yake a ɓangaren waƙa. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi akwai maganganunsa da yake a ɓangaren waƙa. Kuma satin da muka yi wannan karatu mun yi bayani akan hadisi na Ibnu Majah, hadisi na 3755 da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa ash-shi'r bi manzilatil kalam. Ita waƙa matsayin magana ne, wanda aka samu hasanuhu ka hasnil kalam, qabihuhu ka qabihil kalam. Kyakkyawar waƙa ɗaya take da kyakkyawar magana, mummunar waƙa ɗaya take da mummunar magana. Kula ga wannan, idan waƙa ya zama yabo aka yi, yabon da ya dace da Qur'ani da Sunna, ko kuma difa'i aka yi wanda ya dace da Qur'ani da Sunna, to wanda ya wannan yana iya samun lada. Mafhum? Tayyib. Idan kuma ya zama waƙar da aka yi an yi ta ne da ya saba wa Qur'ani da Sunna, to yadda mai magana yakan yi magana ta ci karo da Allah ya ce Annabi ya ce ɗauki zunubi, to haka mai waƙa yake yi. Kula ga wannan, waƙa da magana babin su ɗaya. In aka yi wanda ya dace da addini Samun lada in aka wanda ya saba wa addini, ana iya ɗaukar zunubi. Kada mu manta, a zamanin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi iya da mawaka. Mun yi magana a karatu na ƙarshe, kamar wa da kenan mawaƙansa? Na kira guda uku: Hassan bin Thabit radiyallahu anhu, sai wa? Na'am, Abdullahi bin Rawaha, sai Ubay bin Ka'ab. Waɗannan radiyallahu anhum su uku su ne mawaƙa na Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Mun kawo misalan waƙensu da ke dacewa da shari'a, cewa sun yi waƙe ne da ya dace da Allah ya ce, Annabi ya ce. Don haka wanda ya zama suna iya samun lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan mawaƙan mu na yau, wajibi a yi ƙoƙarin ganin an karantar da su addini kuma an musuluntar da waƙen da suke yi. Idan mai waƙa ya fahimci addini, yakan ba da guduma mai girma wajen yin difa'i daga addinin. Idan bai fahimci addini ba, wani lokaci ma yunkurin kare addinin sai sa ya cutar da addinin, saboda duk abin da aka gina shi akan jahilci bai cika yin kyau ba. Kula ga wannan, mawaka suna da gudumawa a musulunci, kuma musulmanmu da Allah ya musu fasaha da waƙa, musamman a arewacin ƙasar nan, musamman wanda suka shahara, iya da kyau a riƙa kusantar su, ana nuna musu muhimmancin yin waƙa da ta dace da addini don a samu lada a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. A yau da ikon Allah za mu tashi kan darasi na 55 a cikin babi na 37 din. Daidai kan wani hadisi za mu tashi?
حدثنا علي بن حجر، حديث 230.
Menene farkon hadisi din?
حدثنا علي بن حجر قال حدثنا
Na'am, ina ga haddathana Muhammad ibn Bashar ne. Aran ma ya bata, ina ga aran ma ya bata ko. Za mu tashi akan yau 25 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara ta 1440. Za mu tashi ina ga akan haddathana Muhammad ibn Bashar. Sannan muna da bako a hannun dama na, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasa. Idan mun kammala karatu, ba laifi a sami minti 3 na ƙarshe a bashi don ya gaisa da yan uwa, insha Allah ta'ala. نعم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان بن الثوري قال أنبأنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال: قال له رجل: أفررتم عن رسول الله يا أبا عمارة؟ فقال: لا والله، ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن ولى سرعان الناس تلقتكم هوازن بالنبل، ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته، وأبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب آخذ بلجامها، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar. قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان الثوري، شيني سفيان بن سعيد الثوري رحمة الله عليه، قال أنبأنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال يتي قال له رجل، wani mutum ya ce wa Albara bin Azib radiyallahu anhu: أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا عمارة؟ Shin kun gudu daga manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, ya kai baban Umara? Iya tambayarsa akan yaƙin Hunain, idh a'jabatkum kasratukum kenan. Sai yake tambayarsa, shin kun gudu daga Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a filin yaƙin Hunain? Na'am. Faqala la, sai ce mu dai ba mu gudu ba. Iya nufin an samu waɗanda suka gudu, amma shi baya daga ciki. Amma saboda adalcin addini bai kira waɗanda suka gudu ba, sai ya yi shiru, zai ce a'a, mu ba ma daga ciki. Saboda shi addini kana rufa ɗan uwanka musulmi wani lokaci ko da ya samu kasawa. Ya ce wallahi ma walla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma na rantse da Allah, Annabi tsira da abinci sabbata ta gare shi, shi ma bai gudu ba. Walakin sai dai walla sar'anun nas, an samu waɗanda suke gaba sabin musulunta da suka juya da baya lokacin da aka fuskance su da makamai. Ya ce hina, a lokacin da talaqatkum Hawazin bin nabl, lokacin da Hawazin suka fuskance su, bin nabl shine bisiham, da suka fuskance su da harbi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah Da aminci tabbata a gare shi a wannan lokaci ala baghlatihi, yana kan baghala ta same baghala da Hausa. Alfadari, haka ne da Hausa? Wa Abu Sufyan bin al-Harith bin Abd al-Muttalib, a lokacin Abu Sufyan bin al-Harith bin Abd al-Muttalib kuma akhidun bi lijamiha, yana riƙe da linzamin ta yana ja. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi na cewa ana nabiyyu la kadhib, ni annabin Allah ne babu ƙarya. Annabi Abdul Muttalib, kuma ni dan nan dan Abdul Muttalib ne. An Albara bin Azib, daga Albara bin Azib radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manyan sahabbai radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Aka tambaye sa a farartum an Rasulillah, wani mutum ya ce masa, Bara bin Azib, shin kana cikin waɗanda suka gudu a yaƙin Hunain lokacin da abokanan gaba suka tinkare ku, lokacin da musulmai wasu ke alfahari da yawansu da ƙarfin makamansu, kana cikin wanda suka gudu? A lokacin ya ce ya aba Umara, ya kai baban Umara. Wannan iya ishara zuwa ga alkunyarsa ne. Asalinsa Albara bin Azib, amma alkunyarsa Abu Umara. Faƙala la, sai ce a ni ban gudu ba. An samu waɗanda suka gudu amma bana daga cikinsu. Kuma dan ya kora shubuha akan abin da ba a tambaya ba sai ce wallahi na rantse da Allah ma walla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci sabbata gare shi ma bai gudu ba. Yana filin daga an tinkare shi da harbi amma shi bai gudu ba, mu ma ba mu gudu ba. Walakin sai dai walla sara'anun nas, akwai sara'anun nas wanda suka gudu, su ne sahabbai wasu daga cikin sabin musulunta da ke kewayensa. Ana fara harbi sai suka firgita suka gudu. An samu wanda suke hudasa bil Islam wanda sun gudu a lokacin. Amma kuma daman a shari'a, kamar yadda za mu yi magana a babin da ya dace, akwai wuraren da ake iya ba mutane dama idan sun ga buƙatar gudu su gudu, akwai wuraren da ya haramta a gudu. Wannan sai an samu wajen da ke da munasaba da wannan insha Allah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Yace lokacin da suka gudu shine talaqadhum Hawazin bin Nabl, lokacin da Hawazin suka fuskance su bin Nabl. Hawazin su ne mutanen ƙasar Ta'ifa, mutanen garin Ta'if. Ta'if yana bayan garin Makka, shine garin da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya koma ya rayu bayan rasuwar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. A Ta'if ya rayu. To ahadu Ta'if su ne Hawazin. A lokacin kuma a cikin wannan daula ta Laraba din babu waɗanda Allah musu baiwa da fasaha da dacewa wajen seti idan za su yi harbi. Mafiya yawa idan suka yi harbi ba sa kuskurewa. Kusan precision and accuracy ɗinsu is 99.9%. Shine yana da matuƙar wahala a tarihi su ɗana su harbi wani abu ba a same shi ba. Sun goge wajen harbi. Ana iya ɗaukar abun da bai kai kibau ɗin kauri ba a saka nesa, inda idan su ya gani suna iya harbinsa. To su ne Hawazin. Bin Nabr kuma shine bisiham. A lokacin da suke harbi da takubba da suka fuskance su, kusan kowa aka yi sai ana iya samun sa. To a nan an samu wasu daga ciki waɗanda suke sabin musulunta sai suka juya da baya. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a daidai lokacin yana kan baghala tasa. In an ce baghala shine kaman alfadari, amma da aka ce yana kai ake nuna maka cewa a lokacin da ya fita yaƙi din akwai kaman ɗan ƙuncin wadata, don a filin yaƙi asali ba da baghala alfadari ake yi ba. Da waɗanda dabbobi ake hawa? Ana hawan dawakai, amma sai aka ce shi ya hau alfadari. Wannan yana da maka wani level na humility ne da kuma halin da aka samu kai a cikin, duk da sahabbai suna da yawa a wannan yaƙi da suka yi, har ma adadin su ya fi adadin waɗanda suke ba musulmai ba. Amma saboda tawakkalinsa sai hau kan bagala kuma ya ci shi. Wa Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib, a lokacin Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib akhidun yana riƙe da bilijamiha, kaman linzamin da ake sa mata shi yake riƙe da shi. Shi Abu Sufyan dan baffan Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ne. Abdul Muttalib kakan fiyayyen halitta ne. Al-Harith kuma dan uwan mahaifinsa ne Abdullahi. So kaga kenan tunda aka ce Abu Sufyan ya zama Ibnu ammin nabi ne, dan baffan annabi ne Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kuma wa akhuhu min ar-rida'a, an shayar da su tare. Lokacin da aka shayar da su, an shayar da su tare. Kamar da muka sani, ya tabbata a sunna, shayarwa tare na iya haramtar da abun da haihuwa ke haramtarwa. To shi Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib an shayar da su tare da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya amma bai musulunta ba sai lokacin Fathu Makka. A lokacin Allah ta'ala ya kaddara ya shiga addinin musulunci, amma duk gabanin nan bai shiga musulunci ba. Ya musulunta a lokacin Fathu Makka, kuma aka ce wa hasuna islamuhu, musuluncinsa ya zama original ne. Da ya musulunta kuma ya miƙa kai zuwa ga addini gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin da ake harbin, wasu sahabbai da suke sabin musulunta sun tsorata. Annabi sai ya ce, ana nabiyyu la kadhib, ana ni annabi, annabi ne, la kadhib, ba ƙarya nake muku ba. Shi yasa babu abin da zai sa annabi ya gudu a filin yaki. Ba zan gudu ba, ai ni annabi ne. Me dalili? Saboda alƙawarin Allah ta'ala yana taimakon annabawa da manzanni da muminai. Duba cikin Suratul Ghafir ko da aya ta 51, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce inna, lalle mu, lanansuru rusulana, wallahi za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayati duniya, a duniya da a lahira. Allah ya ce za mu taimaki annaba da manzanni da masu imani. Shi yasa duk mutumin da ya riƙe Allah, to alƙawarin Allah ta'ala ne zai taimake shi. Don Allah ya ce alƙawari ne za mu taimaki manzanni da masu imani. Inna lanansuru rusulana, duba inna ga taukidi, la lamul qasam, lalle mu wallahi za mu taimaki manzanni da masu imani. In kana neman taimakon Allah ta'ala a rayuwa shine kai imani. Idan kai imani, to a kome ka sa a gaba Allah ta'ala zai taimake ka, don alkawarin Allah ne, duk wanda ya riƙe Allah, Allah ta'ala baya kunyatar da shi. Mafhum? Tayyib, da kai ce ana nabiyyu la kadhib, ni annabi ne, ba ƙarya nake yi ba. Kuma ina zan gudu da ke bayan Allah ya ce zai taimake ni kuma na gudu? Ya ce ba zan gudu ba. Shi yasa duk bala'in filin daga fi ya halitta bai taba guduwa ba. Ya sha wahala a ko da a yaƙin Uhud, shujjan nabi yawm Uhud wa kusirat ruba'iyyah, har karya haƙoransa an yi, amma babu inda ya motsa. Me dalili? Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Don haka a duniya da a lahira alkawarin Allah ne zai taimaki manzanni da masu imani mu'minai. Inda an ce manzanni, ni da kai sai mu ce ba da za a yi mu zama manzo, saboda manzon cikamakin annabawa ya zo, kuma bayan shi babu annabi da zai zo bayansa. Amma sai Allah ya ce wallazina amanu, da masu imani. Kaga kenan yau namiji ne ko mace, babba, yaro, dan birni ko dan ƙauye, fari ko baki, dogo ko gajere, mai kiba ko siriri, duk wanda ya imani da Allah, Allah ta'ala zai taimake shi. Don haka sharadin taimakon Allah shine kowa a cikin mu ya imani da Allah. In muka yi, Allah zai taimake mu. A duk time da kaga ko al'ummar musulmai kaskanci ya tsoro a kansu, matakin farko da suke sai su duba alaka tsakaninsu da Allah. Duk mutanen da alaka tsakaninsu da Allah ta yi kyau, to ko Allah ya jarrabe su a wani gaba, yakan ba su mafita mai daɗi bayan ta. Amma wanda tsakaninsu da Allah bayi da kyau, to mafiya yawa ba cika yin nasara ba. Allah ta'ala ya daidaita alaƙa da ke tsakaninmu da shi. Allah ta'ala kuma ya sa mu wanye lafiya. Menene muhallu shahid a wannan wuri? A cikin hadisin, me muhallu shahid a babin da muke karantawa? Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Kaga wannan shine muhallu shahid. Kuma ana nabiyyu, ni annabi ne, la kadhib, babu ƙarya. Kaga waƙa ya karanta annabi, waƙa ya nan wanda yake ƙara bayyana mana a filin daga waƙa tana da tasiri. Duk abin da ke buƙatar jarinta, idan ana waƙe yana yin kyau. Shi yasa za ka ga Hassan bin Thabit yakan iya yawaita sahabbai in an fita filin daga. Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa al-bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan هم الأنصار عربتها اللقاء لنا في كل يوم من مأد سباب أو قتال أو هجاء فنحكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء. Waɗannan waƙe annabi yake wa da sahabbai a filin daga. To kisa dukkan abu na jarinta, in aka samu gogaggen wanda ya iya waƙa, ya yi waƙa, Yana caja mutane. A ƙasar Hausa, a arewacin ƙasar da ai akwai zamanin dambe. In ka je filin dambe za ka samu wanda suka iya waƙe suna waƙe kamar suwa? Ga Ɗan Anace, marigayi Muhammad Ɗan Anace. Za ka ga ai duk mafiya yawan waƙen da ya waƙe ne na jarinta. Wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kamar bai zo ba. Ai kaga ai yabo ne. Eh? Idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. Yace in kaga an yaba damben mutum ana yi mai kuri, kuri ya samu, ba a biɗo batun shago ba. Shine za a yi kuri idan shago bai wurin. Yace ɗan Abdu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya saka dama. Ai ka ji yabo. Kuma mai bugu kama da azazza. Yace kuma maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Yace kun san ba mu shan fura tsantsa ba. Wato in za a daka mu gero muke so. Wato kar a daki mutum har a bari ya numfasa gabanin ya mutu. Shine wai maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Wai kar a bari ya yi tsami. Wato ya yi tsamin ma mu ba ma shan fura tsantsa ma. Ai kaga wannan ai iyakar magana kenan. To shi sa ka'ida duk abu na jarinta, filin daga ne da abin da ya kama da wannan, to mawaƙa suka iya kuma ya zama suna da burbuɗin imani, to suna taɓa zuciya. Duk mutum yadda ya iya idan suka waƙe shi, idan ya shiga filin daga sai ya baka sha'awa. To shi sa waƙa ita ba laifi ba ne. Na ba da misalai a karatu na ƙarshe da yawa. Akwai waɗanda za ka ga waƙensu na fasaha ne, akwai wa'azi a ciki. In kana bi za ka ga kamar da annabi ya kwatun wannan jumla ɗaya ya faɗe ta, za ka ga akwai waɗanda waƙensu akwai wa'azi kamar wa? Na Mangi yana ciki, Ɗan Maraya Jos yana ciki, Abubakar Ladan Zaria yana ciki, Haruna Uji yana ciki. Misali Haruna Uji yana cewa in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Ai magana ce ta ilimi. A yanzu ai wani mutum ya girma bai san ya girma ba. Sai mutum ka ga dattijo sai ya ɗabi'un da yaro mai hankali ba zai yi ba. Amma ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Shine idan shekarun ka suka kai wani mataki ka gane ka kai wurin, akwai abin da ya dace ka yi ne bai dace ka aikata ba. Ina tuna sama da shekara 20 da yan kai akwai wani wanda na sani yana yawan zuwa kullum stadium kallon ƙwallo. Ran nan ya je stadium sai ji an ja rigarsa ta baya, da ya juya sai ga ɗansa ne. Ya ce a'udhu billahi. Da ya fita bai ƙara koma ba. Bayan lokaci mai tsawo ake tambayan sai ya baka zuwa, ya ce haba, na je kallon ƙwallo in ga ɗana a wurin kuma na koma. Ya ce haba, ai kuma ai bai yi ba. Ai ba wurin alheri da zai riƙa zuwa stadium ina zama ɗana yana zama junction ne. Ya ce ai abu bai yi ba. Ya ce ya dace mu riƙa haɗuwa da 'ya'yanmu a masallaci. Amma a stadium kan ya ce ai girma ya faɗi. Tun da ya fita bai ƙara komawa ba. Me dalili? Ya ce ɗansa ya fara zuwa wurin. Ai kaga hankali ne. To shi yasa in mutum ya girma yayi wa kansa wa'azi ya gane shi fa ya girma ba yaro ba ne. To a yau fa akwai wanda sun girma ba san sun girma ba. Mutum ya girma zai kai shekara 70, 60, 50, amma zai shiga cikin yara yana ɗabi'un yara. Wani ma har yayi waƙa da bai dace yayi ba, wani har ya shiga ya rawan da bai dace yayi ba, ko ya sa kayan da bai dace ya saka ba. Akwai al'amuran da in ka girma sai ka san ka girma, kana da baya. Shi bayan nan yana buƙatar ya koyi alheri a wurinka ne ba sharri ba. Duk wannan waƙe ne na ilimi. Kamar Ɗan Maraya yana wa'azi akan rayuwa da mutuwa. Lokacin rasuwar ɗaya daga cikin mahaifansa, yana magana akan ɗaya daga cikin mahaifansa, yana cewa wai ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata ramu za ta cinye. Yau ina yake? Ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, duka kakanninsa huɗu sun rasu, ta cinye iyaye, uwa da uba sun rasu. Ya ce a kwan a tashi wata ramu za ta cinye. To an kwan an tashi ta cinye su. Ai wannan wa'azi ne. So wannan iya daga cikin wa'azuzzuka a wannan waƙe na hikima. Magana ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi Wata ran mu za ta cinye. Irin maganganun Sa'adu Zungur. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ya ce ‘yan arewa jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana sarƙa har wuya, bakunan mu ya sa takunkumi. Ya ce ba zalaƙa sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zatawo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Amma dariyar ku takan zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Kusan shekara 70. Kuma matsalolin da ya magana a arewa, matsalar karuwai, matsalar barace-barace, matsalar rashin aikin yin matasa. Yau shekara 70 kuma a kansu muke magana har yau a arewa. Shaye-shayen a wancan zamanin da ya yi maza ke yau shaye-shayen mata ya akwai ta da hankali. Jiya muke magana da wata malama tana complain akan matsalolin mata, oke shekaran jiya da iyali na da ita muke magana. Take cewa ta je tana yi wasu mata nasiha akan wasu matsaloli. Sai ta samu kashi 70 cikin ɗarin matan da ke wurin a guje suke, kuma a cikin jihohin arewa. Tana mentoring ɗinsu, da ta dawo washe gari sai ta samu kashi 70 cikin 100 ba su san ma jiya ta zo ta yi zama da su ba. 70 cikin 100, ta ce a mutum 100 wanda suke da hankalin su gane jiya mun zauna ba su kai 30 ba. To kaga ba ma gaba aka ci ba, baya ake ci. Rashin ayyukan yin baya aka ci, ba gaba aka ci ba. Da aikin ko ba daɗi kowa da abin da yake yi. Yau matasa girman kai ya yawa, ba kowa yake da juriyar ya sana'a ta kaskanci ba. Kowa sai ce sai sana'a ta kaza da kaza. Ita rayuwa ba haka ake mata ba. Namiji sai zama shi karago ne, duk inda ya faɗi gadon baya ne. Ko ta ina aka yi a matsayinka namiji zuciya ba ta mutu ba, za ka iya rayuwa ka ci abinci ka riƙe iyalanka. In kaza bai samu ba za ka yi kaza, in kaza bai samu ba za ka yi kaza. Sayyidina Ali radiyallahu anhu iya da certificate ɗin aljanna, ya fi duk wani certificate a duniya. Ya je yake jawo ba Yahudiya ruwa a rijiya, duk guga ɗaya ta bashi dibino ƙwaya ɗaya don ya ciyar da iyalansa. Amma fa shi ɗan aljanna ne tun a duniya, amma yayi wannan. Matasa dole mu sani ita rayuwa yadda ta zo haka ake karɓarta. Zaman banza ba namu ba ne. In ban samu kaza ba zan yi kaza, in ban samu kaza ba zan yi kaza, in ban samu kaza ba zan yi kaza. Kana da zaɓi da dama, kada mu ɗora akan mu girman kai. Duk wanda kaga ya fara wata sana'a, in ka ji yadda ya fara gabanin ya zama abin da ya zama, sai kaga abin ya baka tausayi, ka ce haka aka sha wahala, haka aka sha wahala aka zama abin da aka zama. To kula ga wannan, ita rayuwa haka ake ɗaukar ta. In mutum ya bi a hankali to Allah ta'ala sai ya taimake shi. Abin da ba a so shine mutuwar zuciya, kada zuciya ta mutu. In zuciya ba ta mutu ba to rayuwa akwai hope insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullah ka ta hadisi na 2824 insha Allah. Na'am. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة في عمرة القضاء وابن رواحة يمشي بين يديه وهو يقول: خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم نقلبكم على تنزيله، ضربا يزيل الهام عن مقيله ويذهل الخليل عن خليله. فقال له عمر: يا ابن رواحة، بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حرم لا تقول الشعر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خل عنه يا عمر، فلهي أسرع فيهم من نده النبل. Wannan hadisi ya zo daga Ishaq bin Mansur qala hadathana Abdul Razzaq qala hadathana Ja'far.
Cikin umratul qada, wa ibn Rawaha baina yadayhi, ibn Rawaha kuma yana gaba gare shi. Wa huwa yaqulu, yana cewa: khallu banil kuffari an sabili, al yawma nadribukum ala tanzili, darban yazilu al hama an makili, wa yudhilu al khalila an khalili. Yana karanta wannan abu yadda. Fa qala lahu Umar, sai Umar bin al-Khattab ya ce: ya ibn Rawaha, kai Abdullah ibn Rawaha, baina yaday Rasulullah, kuma ka wuce gaba ga manzon Allah, wa fi haramillah, a ɗakin Allah, taqulu shira, kuma kana rera waƙa, wai za ka haka? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: khalli anhu ya Umar, Umar ka rabu da shi, waye ce ka hana shi? Falahiya asra'u fihim, wannan waƙa tana ba su tsoro da gaggawa fiye da harbin kibau a cikin su. Wannan hadisi daga Anas bin Malik, Anas bin Malik bin Nadr bin Damdam kenan, khadimin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ne, mai masa hidima a gida. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, da khala Makka, ya shiga garin Makka, fi umratil qada, a cikin umratul qada. Umratul qada an yi ta bayan fathu Makka ne, ita ce wacce aka yi ta a lokacin fathu Makka, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhun Hudaybiyya da waɗanda suke ba musulmai ba a lokacin, suka sanya sharuɗa ma na renin hankali, amma duka fiyayyen halitta ya haƙura da wannan, ya bi su a lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya. Daga baya Allah ta'ala ya bashi nasara akan yin fathu Makka. To ya faru ne a daidai wannan lokaci na sulhun Hudaybiyya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, a lokacin umratul qada, lokacin da bai yi umran ba, qada din ba na hukunta ba ne, shine ya waɗanda suka zo da an warware niyya an kuma juya da baya kamar da shari'a ta karanta. Mafhum? Tayyib. Wa ibn Rawaha baina yadai, ibn Rawaha kuma yana gaba ga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar da muka faɗa iya cikin sahabbai guda uku da suke wa fiyayyen halitta waƙe. Wa huwa yaqulu, yana ga manzon Allah a gaba gare shi a lokacin da ake maganan umratul qada, yana yaba shi, don lokacin babu tabbacin za a yi yaƙi ko ba za a yi ba, amma akwai tsammanin komai yana iya faruwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don a lokacin an tura musu Uthman bin Affan, kuma an fara zuwa da jita-jita an kashe shi. Har da yan halitta ya ba da hannun sai ce ga hannuna ga hannun Uthman, kowa ya zo ya mubaya.
Allahu akbar.
To a daidai wannan lokacin sai Ibn Rawaha ya fara yin caji: khallu banil kuffar an sabili, ku ba da hanya ku ƙididai, 'ya'yan ƙididai, ku ba da hanya. Al yawma, a yau, nadribuhum ala tanzili. Nadribu ana daura ba'u saboda illa shiriya, ba da maka ce nadribu, sai al yawma nadribu kumu, mimun da sai a sa rufu'a. Wannan illa ce shiriya. Al yawma, a yau muna dukan ku, ala tanzilihi, akan saukan wa tanzilin ne shine Qur'ani, yana nufin Alqur'an. At-tanzil ay al-Qur'an kenan. Darban, duka da yazilul hama, alham shine ar-ra'as, dukan da ke sauke kai an makilihi daga wurin zamansa. Wa yudhilul khalila an khalilihi, yake raba masoyi da masoyi, shine yake raba miji da mata, kowa da ƙani, ko aboki da aboki. Sai yake yaba shi yana faɗan waɗannan abu yadda. A lokacin sai ya ce khalli, kaga yana waƙe a wurin. Har Umar bai ji daɗi ba, ya ga na farko za ka yi waƙe ka dawo bayan nan ba sai ka wuce gaba gare shi kuma kana yi, kuma na biyu ka rasa da za ka yi sai a ɗakin Allah, kawai ka shigo harami kana yi. Umar ya ce kai, Ibn Rawaha ya isa haka, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana da zafi, mutum ne bisa ga ɗabi'arsa mai zafi. Shi yasa ko a cikin sahabbai ana faɗa a ce akwai Umari, akwai Bukari. To ko a yau ana samu in mutum ya cika zafi sai a ce Umari ne, in ya cika sanyi sai a ce Bukari ne. Saboda shi Sayyidina Abubakar, Allah shi dattijan arziki ne, yana da sanyi da yawa. Sayyidina Umar kuma zafi yake da shi, dattijan arziki ne amma mai zafi. Abinda za a gaban Sayyidina Abubakar yayi murmushi ya nasiha, ana yi gaban Sayyidina Umar sai ya ce da'ani adriba unuqa fa inna rajula qad nafa. Manzo Allah ba da dama abu sanda wata munafiki da ne sai a rabu da shi. Shi yasa harkar addini idan ka tara duk mutane masu zafi za a samu matsala. In ka tara duka masu sanyi ana samun matsala. Amma aka samu wasu suna da ɗan zafi, wasu da ɗan sanyi, to a hankali a hankali sai a yi balansin juna. Sai Sai kaga ana balancing, kowa akwai inda ake buƙata. Wani idan sulhu ma za a sai shi akar makalla kuɗin koma baya, sulhu ba da ku za a yi ba, yana da zafi. Daga an fara zai sauko da kaulasa, kaga ba maganar sulhu. To sai a samu mutane masu haƙuri, sai a ce to ku kuɗan matsa gaba. To shi mai haƙuri in an yi abu mai zafi sai ce a yi haƙuri dai akai tunani nesa. Amma mai zafi ba a sashi a gaba gaba a sulhu. Minti 13 ya gama. Wai yana so kamar yadda ake saukar da wahayi daga ya faɗa ayar kawai a ɗauka, ko ba haka ake sulhu ba? To shi yasa ka'idar harkar addini, in dai mutum na ƙwarai ne kuma bai wuce gona da iri ba, to akwai wanda suke da zafi suna da ranar su, akwai wanda suke da sanyi suna da ranar su. Amma bisa ga yanayin halitta an fi samun dattawa da sanyi, amma muna da dattawan fa da suke da zafi. A dattawan akwai masu zafi. To kowanne da ranarsa. In an samu masu zafi sai a tura su a lokacin buƙata, an samu masu sanyi, ana buƙatar sanyi sanyi sai a tura. Wani na da haƙuri, wani kuma haƙurinsa kaɗan ne, wanda kansa ce ni ba da haƙuri, da kansa zai gaya maka shi ba ya da shi. Akwai wanda kuma yana da haƙuri kamar dutse. Duk yadda wani idan ma sa ka aka ce za a biya ka ka ɓata masa rai ba za ka iya ba. Shine ko ya kai ransa ba zai ɓaci ba. To kaga ana neman masu sulhu, to irin waɗannan ake nema. In kuma an cire tsammani ana so a isar da sako ne, to an zo waɗanda za a nema. Ni mai zafi ne ko mai sanyi? Ku ji tsoron Allah ku gaya mun gaskiya. Ku ji tsoron Allah ku gaya mun gaskiya. Ɓangare biyu. Wallahi ku ji tsoron Allah ku gaya mun. Ɓangare biyu. Ya aka yi duka kuka yi tarayya ce a ɓangare biyu nake? Shi a harka ta karantarwa, abin da na fahimta, idan shekaru suna karuwa, experience yana karuwa, tajriba, fahimtar karatu na karuwa, to yakan dan canja mutum. Yakan dan canja mutum. A ni Isa shekara 20 ba haka nake ba. Amma na san karatuna ya karu, shekaru sun karu, experience ya karu. Da ina da mafaɗa da yawa gaba gare ni, babana na nan, kakana na nan, wa da kanin kakana na nan, mahaifiya na nan, yar mahaifiya na nan, kanwa na nan, baffa na nan, kawu na nan. Yau kusan kashi 90 da yan kai sun kare. To kaga a yanzu aka kalla sai a ce kai babban wane ne, kai kawun wane ne. To kaga dole ka sassauta, kai kakan wane ne. To su shekaru sukan canja mutum naturally, sukan canja idan suna karuwa, kuma karatu daban, experience daban. Idan experience ya karu, to kullun dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Kullun toshe kofan barna yafi muhimmanci akan jawo fa'ida. Duk waɗannan abubuwan yawanci shekaru ke taimakawa. So shi yasa wasu al'amura mutum yakan canja, duk da dai akwai zafi na halitta. Har ga Allah na san har yanzu akwai gabar da ban san time da nake zafin ba. So shi wannan na halitta ne. Wani lokaci ba ka firgita sai kayin sai ka ce oke ya dace kai wa kanka linzami. So me dalili? Mafaɗa sun yi karanci. Da muna da lokacin da shekarun da muke wa'azi 90s, daga kayi ma za a ce za a kai karanka wajen babanka, wajen sai a kira ka a ce wani kar a ƙara kaza. To lokacin da masu mafaɗa suka yi karanci sai ka riƙa kaffa kaffa. Da kana da mafaɗa, yanzu ba babu ba, akwai su amma sun yi karanci. Da kana tare da su, yanzu lokaci kayi nisa da su. Waɗannan duk abubuwan shi yasa za ka ga lokaci mutum da kansa yana canjawa, kuma haka ɗabi'a ta ɗan adam yake. Shek da na kalla kuka yi ta dariya, na san malam iya da tsananin zafi, amma ina tuna wasu wa'azi da ya 2003, ko a yanzu baya yin su, shekara 16 da suka wuce, dan shekarun sun ƙara ƙaruwa. Wani wa'azi da muka taɓa gayyata muka yi lokacin ana Supreme Council for Sharia a Gombe 2002, lokacin ina tunawa. 2001 ne ma ai zuwa 2001 aka fara. Malam ya zo, ina tuna wa'azin da ya a masallacin Ƙofar Fada, masallacin Buba Yero, Allah ya ji kansa, a Gombe misali. Irin waɗannan duk mun yi wa'azi a wurin tun wannan lokacin da ke wa'azi a Ƙofar Fada a masallaci. To a lokacin ana wa'azin sai kar ka jin kamar hayaki zai fita a cikin rediyon da ake yi. So but But shekaru din suna karuwa, kuma karatun gaskiya karuwa yake saboda experience na rayuwa. To waɗannan abubuwan shi yasa mutum yakan canja, shi da kansa yana canja. Kuma ko a nan duk ƙarancin shekarunka, in dai kana da shekarun, abin da shekara 10 da yanzu ba ɗaya kake ba. Abin da kai shekara 10 yanzu shi sai ka yi dariya kai kawai ba kai ɗin ba ne. In rubutu kai yanzu ka je sai ka ce ni ne wannan rubutun. Za ka ga kurakuran masu yawa a ciki saboda ɗan adam shi da kansa zamani yana canja shi. Wannan canjin ba sharri ba ne, alkhairi ne, saboda experience yana da amfani. Fadar manzon Allah akwai dattawa, akwai matasa. In ana buƙatar experience sai kalli dattawa sai ce me shawarin ku. In ana buƙatar tsini akwai matasa. To kowa da ranarsa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Na'am. Don haka sai karanta waɗannan waƙe ɗin fiye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su waƙe abin da ake faɗa za mu kamar a bayan mun faɗa Umayya ibn Abi Salt ai ba musulmi ba ne, manzon Allah yana karanta me waƙensa, bai musulunta ba, amma fiye halitta yana kafa hujja da waƙensa a cikin maganganu idan yana yi, amma ba musulmi ba ne. Yau idan ka kafa hujja da maganar wanda ba musulmi ba a waƙa, kayi laifi? Idan waƙan na da ilimi a cikin ta, kayi laifi? Ba kai laifi ba. Akwai mawaƙa irin Bob Marley, in ka ji waƙensa na "There is so much trouble in the world", ai akwai ilimi a ciki. Ya ce akwai trouble da yawa a duniya, ƙarya ya faɗa? Tambaya nake, ƙarya ya yi? Michael Jackson ya ce "All of us are product of our childhood." Gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne. All of us are product of our childhood. Kowa a cikinmu product ɗin yarintarsa ne, haka yake zama. Duk wanda a yarintarsa ya yi wahalar karatu, a yanzu sai ya zama malami. Wanda a yarintarsa bai wahala bai kare a sharholiya, in ya girma sharholiya zai yi ta yi. Mu dukkaninmu kowa yadda ya yi yarintarsa haka girmansa ke zama. In kai asaran yarinta to girman ma ana asararsa. In aka ci ribar yarinta to ana cin ribar girma. Akwai laifi a maganar nan? Babu. Amma kaga ba musulmai ba ne, amma cikin waken nasu akwai hikima. Kowa albarkacin abin da ya a yarinta yake zama an yi girma. Kuma irin tarbiyyar da aka baka a gida ko aka bani muna yarinta, in an girma ita ce. Duk mutumin da kaga yadda yake a ɗabi'unsa, to ba kokwanto kashi 60 zuwa 70 cikin 100 shine ɗabi'un mamarsa da babansa. Haka ɗan adam yake. In ka tashi gaban iyaye masu haƙuri, masu ƙoƙarin yin sallan jam'i, masu zumunci, to idan suna da 'ya'ya biyar za ka ga aƙalla uku zuwa huɗu sun ɗauki wannan ɗabi'u. Sai ƙwaya ɗaya ne zakka, za ka ga shi daban. Amma in mutum ya tashi gaban dattawa ba su ko kuma tsofi ba dattawa ba, to sai kaga wannan halin tsufan gaba gare shi. Mutum ya kai shekara 60 ko 70 yana shan sigari a gaban 'ya'yansa, to za ka ga ɗan ko ya girma wannan abin baya damunsa, zai zo gaban 'ya'yansa shi ma ya sha sigari. Idan mutum ya tashi ya girma gaban babansa yana jin ashar ashar, to ya girma shi ma zai ashar ɗin, saboda an sunnanta masa daga gida. To duk abin da muka tashi muke gani gaban iyayenmu haka muke zama a rayuwa. Yadda ka tashi ga iyayenka suke yi, yaro ba yi da mentors a duniya da ya wuce uwa da uba. Za ka ga yaro ƙaramin kana sallah haka kawai sai ya zo ko yarinya da ma sai ta ce Allahu akbar saboda kana yi, haka ta ga ake yi. Daga ta ɗaukewa sai ta riƙa daddannawa, ko in ya ɗauka yana daddannawa. In kana daga assalamu alaikum, tana assalamu alaikum. In kai ɗan hello ne sai tana hello. Yadda kake haka take gani. Bai iya remote control ba, yaro yana ɗaukar remote control sai riƙa daddannawa, sai ka ƙwace da wuri sai ya canja tasha. Don me? Don ya ga haka kuke yi. Idan yarinya ta san babarta na ɗaukan hijabi za fita anguwa, tana ga an daga hijabi sai ta je da gaggawa ta ma ta ɗauko nata, saboda ta ga ana sa hijabi. Amma in ana fita ba hijabi to haka ita ma take fita abinta. To wannan yarintar da muke gani ita take bin mu har mu tsufa. A nan aka tsufa sai a samu wani tsoho, wani dattijo. Kowa gwargwadon yadda ya samu kansa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu zama dattawa ba tsofi ba. Allah ya rufa mana asiri. Na'am. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال جالست النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 100 مرة، وكان أصحابه يتناشدون الشعر ويتذاكرون.
أشياء من أمر الجاهلية وهو ساكت وربما تبسم. Wannan hadisi ya zo daga Ali ibn Hujr. قال حدثنا شريك، ya ce شريك ya ba mu labari، عن سماك بن حرب، daga Simak bin Harb، عن جابر بن سمرة، daga Jabir bin Samura، قال ya ce جالست النبي أكثر من 100 مرة. Na zo na yi mujalasa, zama tare da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, fiye da lokuta sau 100. Wannan bayyana fiye da sau 100 shine ya kai ya dorar da ɗabi'un fiyayyen halitta, shine manufar. Saboda duk inda ka ja sahibanci mutum kana ɗaukan halayensa. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Hadisi ya ce masal jalisi sali wa jalisi su ka hamilin miski wa nafikhil kayr. To duk mutumin da ka sahibance shi, ko ka shirya ko baka shirya ba, in dai kuna tare, ɗabi'unsa sai sun yi tasiri a cikin ka. Saboda abin da kake ji yau da gobe haka kake kiyaye su. Yanzu akwai wasu 'yan abuyat na shi'ir da nake karanta na Larabci. Ina da ɗa ƙarami, take sai na ji ya haddace su. Ba lokaci ne mai tsawo ba, amma ya haddace. Iya zaune sai ji yana karantawa. Na taɓa karanta wajen a nan wurin kamar shekara 1 da 'yan kaɗan akan halin mutum tsakaninsa da Allahnsa. Wa zai iya gaya musu? Shine idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya wayki wa man dha sawfa yahmini. Waɗannan abu ya kar zuwa ƙarshe kawai karanta na yi lokaci ba su wuce sau 6 zuwa 7 ba, wani lokaci na tare da shi sai ga ya haddace su take. Iya zaune sai shi ma yana karantawa. To idan sharri ake haka zai haddace. An yi sa'a waɗannan waƙe ne da aka karanta Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, ya fashe da kuka saboda tasirinsu a zuciya. Idan Allah ya tambayi mutum gobe kiyama ya ce yanzu ba ka tsoro na, ba ka jin kunya ta kake saba mini? Amastahayaita ta'asini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Wake ne masu tsawo shine mutum yana ɓoye zunubai ga halittu, amma kuma wanda ya halicci halittun yana gani bai dame shi ba. Yace fa kaifa ujibu ya waiki wa man za sawfa yahmini. Ya zaka amsa Allah, wa kuma ya ce kare ka gaba ga Allah? Usalli nafsa bin nafsi, usalli nafsa bil amali min hinin ila hini wa ansa ma wara ad-dahr madha ba'da yakfini. Waɗannan waƙe ne misali masu tasiri. To shi yasa duk abin da iyaye suke, ƴaƴansu suna koya. Shi ɗa bai da makaranta a duniya da ya wuce mamarsa. Duk wanda ita ce da farko, na biyu kuma babansa. Ɗabi'un da mutum zai koya ga yana ƙoƙarin sallah a wurin iyaye ne, wani bai karatun addini ba, amma daga an kira sallah zai tashi yayi. Mai dalili? Saboda haka ga iyaye suke yi. Saboda shi addini fa ba a koyon sa kawai da ka rana ɗaya ka ce kawai ka zama mutumin kirki, ba taɓa yi ba. Sai da me? Sai da ƙoƙari. Ana yi a hankali, ana sabawa, ana yi ana saba. Idan ka saba, don an ce ka bari ma ba za ka iya ba. Amma wanda bai saba ba zai iya. Yanzu wannan zaman da muke a nan, akwai wanda bai saba zaman wa'azi ba. Daga an zo a minti 10 farko ana fara, ko yayi bacci ko yayi ta hamma ko ya ciro da waya yana ta kallo yana duba messages, saboda lokacin ya yi yawa har minti 10 ba a tashi ba. Wanda ya saba gabanin ayi awa ɗaya sai kan ce ana gama sai a ce lokacin sai ce har an kai awa ɗaya, ai ba mu wuce minti 30 ba, sai ruwa sai ce haka ne fa awa ɗayan ta yi. To duka sabo ne. In mutum bai saba ba, ba a yi wa abin karan tsaye a shigo a yi. Yanzu wani zaman da aka yi da musulmi ne, in bai saba ba kansa ciwo yake yi kawai, saboda shirin ya yi yawa, sauraro yake, bai saba da wa'azi ba. Shi sai ce kai an kai ni annur wallahi awa ɗaya kai ana wa'azi, wallahi duk na gaji, yunwa ta dame ni. Amma shi da yake mama, amma mutane suna wurin bai dame su ba, su fa bai dame su ba. Shi da yake mamakin jin masu wa'azi zai tafiya har Ingila, Manchester, ya je kallon Manchester United ƙwallo. A jirgi kadai sai awa 6 da minti 20 idan ma ya samu direct flight ya bi BA. Kuma ya je da kyari gabanin ya fita airport sai layi awa 2 a layi before ya check in. Awa 2 yana dogon layi, amma yana mamakin mai zama a masallaci awa 1 yana jin wa'azi. Kuma ya je kallon ƙwallon kuma a yi nasara a kansu. Ba haka Saba da shi. Matsalarsa shine bai saba da yin sallar jami'i ko zuwa masallaci ba. Shi yasa yake mamakin masu yi, amma kai yanzu ai mamakin sa kake yi.
Sosai ba.
Mutum ya kashe kuɗi naira miliyan.